Na gode wa Allah, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya. Allah ya sa ta gama lafiya shari'a, an min adalci, an min adalci. Sakamakon wasu da suke faɗa akasin haka, an min adalci, na gode wa Allah.
To hukunci irin wannan zaki ga sai gwamna ya sa hannu sannan ake zartar a rataye sun. Kina da wani kira ga gwamna ne?
Ya, ina kira gwamna dan Allah dan Annabi, inda shari'a ta gaskiya aka yi min adalci, abinda suka yi za a yi musu, shi ma gwamna dan Allah ya sa hannu, tunda shi ma gwamnan adalci ne, abinda suka yi a yi musu dan Allah, shi da shi ma gwamnan adalci ne, ana sa rai zai adalci kuma ina yi dan Allah, kamar inda lauyan gwamnati da alkaliya suka yi gaskiya, dan Allah shi ma ya sa hannu, abinda suka yi wa yaro a yi masa.
Kamar Hajiya Fatima, gashi yau hukuncin da kotu ta yi, kamar da me zaki iya tunawa da shi marigayi?
Wallahi ba abin da zan ce masa, yaro ne mai min biyayya, wallahi ba ya so ya ga bacin raina, yi min wanki ba na kula da ni. Gode wa Allah, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya, na gode wa Soron Ɗinki, Allah ya saka masa da alheri, da alkaliya Dijau da Abaki, Allah ya saka masa da alheri. Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alheri. Sana'a ta an yi adalci.
Misali, ya sunanka da farko?
Ni sunana Bashir Ahmad, ni kani ne ga mahaifiyar wannan yaro da aka kashe, Halifa.
Shi wa kenan?
Shi Halifa.
To ya kuka ji da hukuncin da kotu ta yi yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan hukunci da aka yi, wanda mai shari'a Allah ya sa ta gama lafiya. Shi kuma barista Lamido Soron Ɗinki, Allah ya sa ya gama lafiya shi ma da wannan ƙoƙari da ya yi akan wannan shari'a har ta kawo ga yau, Allah ya saka masa da alheri. Ko muna kira ga mai girma gwamna da irin adalcinsa da ya ƙoƙari da mai girma gwamna ya saka hannu kamar yadda aka yi su wayannan suka kashe shi, su ma isa hannu, su ma a tabbatar musu da wannan hukunci a kansu.
Wato wannan hukunci na ita babbar jojin Kano kun gamsu da shi kenan?
Wannan hukunci mun gamsu da shi, Allah kuma isaka mata da alheri, Allah ya sa ta gama lafiya. Dama tun farkon shari'a na ake cewa mai shari'a ce mai adalci, kuma yau ta tabbatar mana da adalcinta, kuma mune mata fatan alheri, Allah ya daga darajarta, Allah ya sa ta gama lafiya. Barista Lamido Soron Ɗinki, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ji kan magabatansa.
To madalla. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye daga nan babbar kotun jiha kenan, daga nan babbar kotun. To gashi muna tare da lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki. Kai ka jagoranci wannan shari'a daga ɓangaren masu gabatar da ƙara har yau da aka yi wannan hukunci. Me zaka, wani ƙarin haske zaka yi wa masu kallon mu da sauraron mu?
To ƙarin haske guda ɗaya ne cewa gaba ɗaya wata 3 muka yi muna gabatar da gaba ɗaya aka yi kes ɗin aka gama, aka yi kes ɗin, duk da cewa an ɗan samu tsawon lokaci tsakanin bincike da kawo su kotu. To ni na ce alhamdulillah.
Misali yanzu gashi ana cewa tun 2022, yanzu kuma kana cewa wata 3 ne ko wata 6, gashi ana magana shekara 2. Menene ya faru?
To abin da ya faru, kasan lokacin da aka kawo case diary, aka kawo mana, mun samu case diary 2023, kuma mun gabatar da kusan wata 3 da muka yi muna trial din. To kuma an tafi vacation, abubuwa sun zo, saboda haka shine ya kawo ta an ɗaɗɗaga, kasancewa ita alƙaliya kun ga an mata chief joji ce, to bata samu dama ba, an ɗaɗɗaga daga baya kuma har Allah ya zo ya kawo aka yi wannan hukunci wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Shine first time da mutum biyar a cikin time aka kashe su a days by hand. Kuma kamar yadda abin da ya mun daɗi gaskiya, irin yabon da alƙaliya ce mun a cikin hukuncinta da nuna ta ji daɗin yadda na gabatar da abubuwa, to wallahi ya fi mun komai ni yau a rayuwata ta lawyer.
To,
Ana tuhumar su cewa sun kashe wannan yaron ɗanta Khalifa ta hanyar yanka shi, kuma su memba ne na vigilante na nan Abacha Youth Center, su biyar ɗin gaba ɗayansu. Wannan shi ne abin da
To, masu kallonmu da sauraronmu, yadda ta kasance kenan tare da lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki. Kamar yadda kuka je mana ƙarin haske dangane da wato wannan hukunci da kotun ta yi a yau, inda ta aike da waɗannan mutum biyar, wato ta yi musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda ta yi musu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan wato laifin da aka gabatar da su a gaban ita wannan kotu na hallaka wannan matashi, kasancewar su jami'an bijilanti na shi wancan waje na Abacha Youth Center. Abubakar Haruna Galadanci nake cewa mu kasance, ku ci gaba da bibiyar Premier Radio a kan shafukanmu na sada zumunta da kuma rediyo insha Allah ta'ala, domin ji ci gaban yadda al'amuran ke kasancewa daga nan babbar kotun jiha mai lamba 1.
Wato da ke nan a haraba sakatariyar Audu Bako. Kamar yadda kuma kuke kallo, mahaifiyar shi marigayin kenan take wa Allah Subhanahu wata'ala sujjadar godiya dangane da abin da ta ce ta ji daɗi, ta ji daɗi yadda kotu ta zartar da wannan hukunci a yau, yadda suka hallaka mata ɗa, su ma gashi yau kotu ta yi hukuncin cewar ta same su da laifi kuma ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya.